Bismillahirrahmanirrahim. Asmi babi na 18. Slippers ta saka ta buɗe ƙofa, hankali ta fito tana tafiya. Hannunta always feels kaman kaya saboda nauyi. Ko na ɗaurin da aka mata ne oho. Staircase ta hau ta saka a first matatakalan da ƙyar tana shirin sauka na biyu. "Ina zaki?" Cak Asmi ta tsaya saboda muryar Ya Ahmad da ta ji da ƙamshinsa duka at the same time. Wani kalan nauyi ta ji, ta juyo balle ta kalle sa yau. Sai kawai ta sauke kanta ƙasa, lips ɗinta ya hau rawa kamar 'yar baby ta ce, "Ruwa zan je kicin na ɗauka." Murya ciki kamar bai so ya yi magana ya ce, "Go inside, I will bring it for you." Gyaɗa mai kai ta yi, still ta ƙi kallonsa, ta taka bene ɗayan da ta sauka a kai ta hayo nan falon sama ta wuce ɗakin Mami. Hamad da ke sanye da joggers ash color yana sanye da wani black T-shirt da ya mai bala'in kyau ya wuce ya sauka ƙasa. Kicin ya shiga ya ɗauko bottle water marasa sanyi guda biyu ya hayo sama. Ƙofar ɗakin su ya kalla sannan ya wuce ɗakin Mami. A hankali ya buɗe ƙofar ba tare da ya bar door ɗin ya yi ƙara ba ya shiga ciki. Haka nan gaban Asmi ya wani faɗi ganin ya Ahmad ya shigo ɗakin, ya maida ƙofar ya rufe kawai. Yau sai ta ga ya Ahmad ya fi koda yaushe mata girma, sai ta ga ya ma fi ya Mustapha tsayi da cika. Mai da kanta ƙasa ta yi da sauri ganin zai juyo. Juyowa ya ɗan kalle ta tana zaune bakin gadon kanta a ƙasa. Ya tako ya fara zuwa, sai kawai Asmi ta fara wasa da fingers ɗinta. She's just so nervous and tense. Jikinta na mata wani iri. Har ya ƙaraso gaban gadon ya ajiye gora ɗaya kan side drawer. Hannunta Asmi ta miƙa da ke ɗan rawa za ta karɓi ɗayan bottle da ke hannunsa, sai ta ji shiru bai bata ba. Dan ɗaga kanta ta yi kaɗan ganin bai bata ruwan ba. Buɗe mata gorar ruwan yake, idanunsa na kan ruwan da fararen hannunsa. Ƙumbunansa a gyare gwanin ban sha'awa. Mai da kanta ƙasa ta yi a hankali. Buɗe ruwan Hamadi ya kalle ta tare da miƙa mata calmly kamar wanda bai san yadda ake ɗaga murya ba ya ce, "Take." Hakan nan kawai sai ta ji hannunta na rawa, she's trying to control it. Ta kasa, ta shiga miƙa mai hannu. Yana kallon hannun, sa mata bottle ɗin yayi a hannun, ta karɓa ta dawo da shi jikinta. Sai da hannun rawa yake, ta ɗaura kan cinya ta riƙe, trying ta ɗan natsu 'cause she is shaking too much and she doesn't know why. Kusan 3 seconds sai a haka kafin a hankali ta kai ruwan baki ta sha da ɗan yawa, sannan ta cire a bakinta ta miƙa mai. Hannu ya kawo zai karɓa ta ɗauka. Ta ɗauka ya amsa kawai ta saki. Goran ya faɗa a ƙasa, da sauri ta kalla ta ce, "Sorry, ban san ba." Ta sauko daga gadon za ta yi tafiyar, ruwan ya ja ta za ta zamiye ta baya, da wani irin sauri Ahmad ya riƙe ta ta hanyar kama waist ɗinta da kafaɗanta, ta ɗan shigo jikinsa ba wani sosai ba. Yana kallon floor ɗin ba tare da ya ma lura da abin da ya yi ba. Kawai tashi tsigan jikin shi ya yi sosai. Da sauri ya kalle ta, ita ma Asmi ta kalle shi, gabanta na faɗuwa. Idanunta na wani shining, her body is so warm and yana jin warmth ɗin a hannunsa da ke waist ɗin shi. Ga idanuwanta tana kallon shi da ya ji cikinsa ya fara juyawa, da sauri ya cire hannunsa daga waist ɗin shi da na shoulder ɗinta. A tare dukansu suka sauke idanunsa, Ahmad ya ɗan koma baya kaɗan. Da sauri ta koma baya ɗan daburce ta juya za ta wuce. Murya ƙasa ƙasa ya ce, "Ina zaki?" A sanye ta ce, "Mop zan ɗauko." Juya ya ce, "Don't worry." Wucewa ya buɗe ƙofa ya fita, bai jima ba ya dawo da mop. Asmi ta miƙa mai hannu za ta amsa, sai kawai ya wuce ta ya shiga gabanta ya fara goge ruwan. Asmi ta tsaya tana kallon sa a ɗan sace ta kasa daina. He's so calm, he's kind and yana da good heart. Gashi da tausayi and he's respectful. Dawo da kansa ya suka haɗa ido. Da sauri ta sauke kanta ƙasa kamar wata munafuka. Jingina mop ɗin yayi a bango, a hankali ya sa hannu ya ɗan ja zanin gadon ya gyara, ya sa hannu ya yi dusting duk da babu any dirt a gadon. Sannan ya ɗan matsa gefe ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Zo ki kwanta." Gyaɗa mai kai ta hayo a hankali ta shiga kwanciya da ƙyar, ya ɗan tsaya yana kallon ta sai kuma ya matso gadon, da sauri ta kalle shi, kallon ta shi ma yayi right in the eyes, da wani irin sauri ta lumshe ido. Bargon ya ɗauka yana rufa mata sai ya sauke gaze nasa ƙasa ya juya da sauri ya ɗauki mop da ya jingina a bango kafin can ƙasa ƙasa ya ce, "Good night, Husna." Wani kalan runtse idanu Asmi ta yi da ƙarfi tana jin wani iri a jikinta. The way he called that name, Husna, sai kawai ta ji no one does it better than him. Sai ta ji ta fi son ana kiranta Husna than Asmi ma. Buɗe ƙofa ta ji yayi, hakan ya sa ta ɗan buɗe idanunta kaɗan daidai yana fita. Juyo da kansa ya ƙara yi da gudu ta rantsa idanun, sai ta ji ya fice ya maido ƙofan ya rufe. Buɗe idanunta ta yi tana sauke wani irin ajiyan zuciya. She is feeling some weird movement a jikinta, especially her tummy, kamar butterflies na tashi. Murya can ƙasa ta ce, "Yanzu ni matar ya Ahmad ce? Matar shi, matar shi dai." Sai kawai ta wani ƙanƙama bargon, murmushi take jin but sai ta ƙi. Wani ɗan ƙaramin waje in her heart is happy she is his wife. Bata ma san me yasa hakan ba ko menene dalilin ba, but the rest of her heart is just fear. Tana mamakin ta yaya mom ta yarda da auren su da ya Ahmad, 'cause ba ta son mutanen, ko kuma mom bata yarda ba baba ya mata auren. Or maybe mom ta yarda saboda abin da Fawaz ya mata. Sai saka take tana warwara, a haka bacci ya gaba da ita. Ita dai mama ta lura da yadda ake ta kuskus barin ma wajen su Goggo. Ɗazu kuma tana flat ɗin ta ga Ami da Mami da Abba da Goggo da Aya sun fito daga ɗakin Goggo, ana ganin ta sai aka yi kamar an canza topic, which is so unusual.
Kowa meeting ne ko da yaushe ana sata a ciki, abin kuma ya tsaya mata a rai. Har za ta kwanta sai kuma ta ce bari ta je ta ma baban suna na magana. Buɗe ƙofar ɗakin ta ta yi ta fito ta wuce ɗakin baba da ke opposite her. Daidai za ta buɗe ƙofar ta ji yana magana ko waya yake ko menene, kawai sai ta tsaya ta da kare kunninta. Baba Nana ya ce, "Tunda ka faɗa ma Asimi komi ai shikenan, alhamdulillah, gobe haka tana ɗakin mijinta." Wani irin ras gaban mama ya faɗi, ta zaro ido tana ƙara manna kunninta don ta ji da kyau. Ta ji kawu na dariya ya ce, "Hamadi da kunya, Hamadi da kunya, to alhamdulillah ya dawo gidan, tunda aka ɗaura auren na daina ganin sa, baya wuni a gidan." Wani kalan komawa baya mama ta yi tana ɗora hannayenta a ƙirji ta zaro idanu irin me nake ji haka? Hamadi, Asmi, ɗaura aure, kai ɗaura aure, ɗaurin aure dai. Kai aure aure dai da ta sani. Jiya ta yi da sauri ta koma ɗakinta. Hijabi ta ja ta saka a kan rigar baccin da ke jikinta. Ta saka slippers ta fito. Ta sauka ta wuce ƙofa, a hankali ta buɗe ƙofar ta leƙo tsakar gidan. Ganin babu kowa yasa ta shiga falla ƙafafu kamar za ta tashi sama. Burinta kawai ta ganta ɗakin mom. Ta san yawanci ba su kulle doors na flat ɗinsu, hakan yasa ta murza ƙofar ta shiga. Babu kowa a falo. Hakan ya mata daɗi, ta yi sama da saurinta. Tana zuwa bata tsaya knocking ba ta buɗe ƙofar flat ɗin mom ta shiga. Babu mom mai sai kamshin turare da ɗakin ke yi. Hanyar bedroom ɗin mom ta yi tana kiranta da murya ƙasa-ƙasa. "Maman Aya, Maman Aya." Mom na kwance kan gadonta da kayan bacci, waya take da Fawaz, jin ana kiranta yasa ta ce, "Ina zuwa rayuwata." Ta katse wayan da sauri tana mamakin wanda ya isa ya faɗo mata flat ba sallama ba knocking. Ta taso tana buɗe ƙofa ta ga maman suna da sauri cike da isa ta ce, "Lafiya?" Gefenta maman Nana ta bi ta shigo bedroom ɗin mom, ta juyo ta kalle ta tana mai da ƙofar ta rufe. Maman Nana ta wani zaro idanu za ta yi magana sai kuma tari, da sauri ta sa hannu ta ɗauki bottle water da ta gani ta buɗe da sauri tana sha. Mom ta ƙarasa kan couch na ɗakin ta zauna ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya cike da isa da iko tana kallon Maman Nana da ke bankan uban ruwa. Ajiye gorarin ta yi da sauri sannan ta zo wajen mom da ke kallon ta, cikin whispering ta ce, "Maman Aya, wani mummunan zance na ji, kuma kin sani ba za ki taɓa samu na cikin masu ci miki amana ba." Kada kafa mom ta shiga yi, duk da she's feeling tense already 'cause she's sensing bad energy, but ta daure, ba ta son ta losing steeze. Mama Aya ta ce, "Ɗazu da rana na shiga flat ɗin su Gwaggo, ina ma falo tare da matar Musti Asiya, sai ga Gwaggo ta fito daga ɗakinta da Ami da Mami, ke har da Aya. Na koga goro daga minti a hannuwansu. A raina na ce Gwaggo ce ta raba musu. Gwaggo ta shiga bawa yara minti tana ce musu ce Allah ya sa albarka, suna ta faɗin haka." Mom ta natsa tana kallon Maman Nana kafin ta ce, "Yanzu nan Allah ya jiyar da ni dalilin meeting ɗin." Maman Nana ta sake dafa ƙirji, Mom ta ce, "Get to the point, waya nake." Maman Nana ta ƙara rage murya ta ce, "Kamar fa aure baba ya ɗaura ma Asmi da Hamad." Dum dum haka ƙirjin mom ke buga don shi kansa kujerar da take kai sai da ya yi motsi. Ta zuba wa maman Aya wasu kalan idanu da kallo da ita kanta sai da ta tsorata ta ce, "Kwaran kwatsats abin da na ji kunnena kenan. Yanzu kin ga kayan bacci ne ma a jikina, haka na sayo hijabi na taho na sanar da ke, amma kira Aya dan ni da idona na ga Aya, na ga minti, na ga goro a hannuwanta, wallahi tallahi." Lumshe idanu mom ta yi trying her best to calm herself down. Da ƙyar muryarta har baya fita tsabaragen ɓacin rai ta nuna gadonta ta ce, "Phone." Da sauri mama ta miƙe ta yi gadonta ta ɗauko mata wayan ta zo gaban mom da idanunta suke a runtse tana kallon fuskanta, ita kanta ta tsorata ta ce, "Ga wayan, Mama Aya." Miƙa mata hannu mom ta yi ba tare da ta buɗe idanunta ba. Mama Nana ta sa mata mom. Mom ta yi shiru a haka kafin a hankali ta buɗe idanunta sun kaɗa iya kaɗawa, ta furzar da iska ta buɗe wayan ta yi dialing number Aya tana ta farfasa a ciki 'cause betrayal ɗin Aya ya fi shocking ɗinta. In har an yi auren nan da gaske and Aya knows bata sanar da ita ba, Aya will definitely see a different her entirely. Number ta yi dialing, wayan na gab da katse Aya ta ɗauka cikin muryar bacci ta ce, "Hello, Mom." Lumshe idanun mom ta yi 'cause muryar yarinyar is making her bones to cringe and shake in anger. Cikin tsananin zafi ta ce, "I give you 10 seconds, get yourself together and call me back, Aya." Kai, wato dole yaran matan nan su dinga tsorata. Maman su Aya na da zafi kuturin uban can. Heat har wani fita yake a jikinta da ita kanta mama ta tsorata kamar munafuka ta ce, "To bari na je ni, Maman Aya. Ban sallame ki ba." Mom ta faɗa da zafi kamar she owns mama. Mama sai ta ji ta kasa koda motsi sai ga kiran Aya. Mama ta ƙara girgiza da lamarin mom don wallahi 10 seconds ɗin ba su cika ba. Mom ta sa wayan a speaker dan yadda take fushi ba ma ta so waya na zuwa wajen kunnenta. Cike da zafi da kuma kakkausar da kakkiyar murya ta ce, "I have one single question for you, Aya." A sauri Aya da muryarta har ya fara rawa don ta tsorata ta ce, "To, Mom." Mom ta ce, "Ban son surutu or long story. I want yes or no as an answer. Am I clear?" "Yes, Mom." Aya ta yi magana muryarta na breaking. Mama Aya ta gyara zama tana kallon ikon Allah. Uba me matan nan ta ma yaranta da ke tsoronta haka? Ina suna nake tsoronta? In fact suna na masu maida ta shashasha suke idan tana musu faɗa ma. Kalli yadda Aya ke shaking and trembling, a girl of 27 years old, a registered nurse da ke aiki working class Woman mai yarinya ɗaya ke tsoron uwarta, haka yau tana ganin abu. Idan baka mutu ba, baka gama ganin kallo ba. Rintsa idanu mom ta yi 'cause she wants to stay as calm as possible, ta ce, "Aya, babanki ya ɗora ma Asmi aure da Hamadi ko bai yi ba?" Murya na shaking sosai Aya ta ce, "Mm." Ta kasa magana. Mom ta shiru tana sauraro. Aya ta san wace ce ita, ba ta repeating tambaya, kuma ta san ba a ɓata mata lokaci a amsa. Cike da tashin hankali Aya ta ce, "Yes, Mom." Bas mom ta buɗe idanu tana ɗaga mata hannu. Mom ta buga ƙirji, muryarta na wani kalar rikida kamar namiji, tsabaragen ɓacin rai ta ce, "Aya, ni mahaifiyarki zaki yaudara? Kai, you betray me, Aya." Da sauri Aya ta ce, "Wallahi, wallahi, wallahi mom, ni ma ban sani ba. Ban ma san baba zai yi haka ba sai da ya gama." Ke! Mom ta daka mata wata uwar tsawa da sai da maman Nana ta matsa baya da gudu, ita ma dan ta tsorata. Kawai Aya ta fashe da kuka sosai a waya. Maman Nana na kallon ikon Allah. Mom ta wani girgiza yatsa da kaɗa kai kamar Aya na gabanta ta ce, "Habawa Aya, ke kin yi naki. Kin gwada min taki wasar. Wato kin goyi bayan ubanki, ke 100% ya aurar da ƙanwarki to that jobless boy mai kama da mai matsalan ƙwaƙwalwa, which I believe da a ce his parents got him check, he is definitely suffering from a mental illness one way or the other. Babanki ya aurar da sistanki to a psycho and you kept mute. Kika tattara kika tafi gidanki. Did you for once think of how yaron zai ciyar da ƙanwarki? How will he clothe her? Asibiti, rashin lafiya, tufatarwa fa, menene menene? Ina ya ga kuɗin all of that? Koko kina so duk sanda Asmi needs something sai yayyensa sun yi karo karo a mata? Ni za a ɗauki ‘yata a aura ma those people that are literally my sworn enemies that hated me and hated my existence? Ni za ki gwada ma ke ɗiyar ubanki ce?" Aya na kuka sosai ta ce, "Wallahi, wallahi mom ba." "Shut up! Ke dabba ce koko ke mahaukaciya ce da zaki ji this kind of abu ba zaki sanar da ni ba?" Mom ta yi wani dariyan ƙeta ta ce, "Now I get it. Ke ma you just want sister ki ta tafi ta fita daga hannuna at all cost ko? Kamar Munir ko?" Mom ta wani gyaɗa kai ta ce, "Gyara kunnen ki ji Aya, na faɗa miki wani abu da baki sani ba." Mom ta kaɗa ƙafafu ta buga ƙirjinta ta ce, "Kin ga Asma'u, ni na haifi ‘yar nan da cikina and I own her entire life. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba Kano ba, ba idan za su kai ‘yar nan ƙarshen duniya, if I want her back she will come to me. Babu wani wanda ke da iko akan Asma'u sama da ni kaf duniyar nan. And zan gwada muku dukan ku wace ce ni. Mu je zuwa, the game is called one versus all. Ni da ku duka, let's see who will win and who will lose. Aya, for now forget kina da wata uwa ko mahaifiya mai suna Salima. Good night." Mom ta kashe wayan. Aya na kuka sosai trying to talk to her but ina. Aya ta ci gaba da kiran mom. Kawai mom ta sa wayanta DND tana kaɗa ƙafafu, jikinta na kyarma na fushi. Mama na da ke daga nesa ta ce, "Ki yi haƙuri and calm down, Maman Aya. Ke ma kin san I will always stand by you. Duk rintsi duk wuya ina son ki, Mama Aya. Ko me kike so ki sanar da ni zan miki shi. Amma dan Allah ki kwantar da hankalin kin ji, Mama Aya. Wallahi baban su Aya bai kyauta ba sam sam, kuma na san duk zugin yayansa ne, baban su Doctor da Gogo. Ki ga fa saboda a ci miki mutunci sai aka aure da ita ga wanda bai da ko kwabo, wanda har yanzu suke ciyar da shi. Allah na tuba, ba wai ina so ba ne, but amma ina ma laifin Hamid? Ai shi yana da ɗan sana'arsa, yana aiki a banki, ga 'yar motarsa yana da shi, amma Hamad? Baki ƙarya ba da kika ce kamar yana da matsalan ƙwaƙwalwa, don wallahi haka yake, abu kamar mai taɓin hankali. Baya son mutane, baya shiga mutane, baya kallon mutane. Wani irin aure ne su aura ma Asmi mara lafiya? Gaskiya gaskiya baban Aya bai kyauta ba, cin mutuncin yayi yawa. Sai ka ce shi kaɗai ya haifi yarinya. Ai na ga Asma'u yar ku ce ku biyu, kamata yayi ku yi shawara kafin komi." Ba tare da mom ta kallon Mama Nana ba ta ce, "Zaki iya tafiya." Kallon mamaki Maman Nana ta mata ganin yadda mom ta shunning maganganun da ta yi kamar wata mara daraja, sai kuma ta ce, "To mu kwana lafiya." Ta buɗe ƙofa ta fice daga ɗakin. Mom na zaune a wajen tana karkaɗa ƙafa, tana saƙa, tana warwara, tana jinjina abin da baba ya mata. Irin what gives him the right ya aurar da ‘yarsu without consent ɗinta? Now he started this war on her. Zai yi yielding su je zuwa yanzu me za ta gaya min Fawaz? Me za ta gaya min idan ya rabu da ita fa? She can't live without him. Idan ya ji zancen nan she's done. God, what is this? Baba ya fucked her up big time. Tashi ta yi ta wuce wajen window, ta ɗaga labule ta ga baba ya fito tare da Munir sun wuce masallaci. Can sai ga su Mustapha sun wuce, can kuma kawu da baba da Hamid. Can dan har an je ruku'u sai ga Hamad shi ma ya fito. Mom ta tsara Hamad da idanu tana gyara glasses ɗinta tana ƙara ƙare mai kallo. He walks one step at a time da bala'in natsuwa, sai wani sheƙi yake kamar ma wanka yayi. Hulan kwakwasa ka ji hadisi ke kansa da farin jallabiya. Yayi wani irin kyau yana tafiya. Tsayawa ta ga yayi cak, duk mom na kallon sa. To her biggest surprise sai ta ga Hamad ya dago kansa sama ya kallo exactly directly window ta. Can saman bene sun haɗa ido. Sauke kansa ƙasa yayi a natse ya ci gaba da tafiya. Mom ta ce, Mahaukacin psycho. I said it, yaron nan yana da mental disorder. Normal people sun wuce, nobody noticed me, but he did. These are signs na masu mental kolo-kolo brain. Yawan lura ina can sama tsaye wajen window, but jikinsa ya gaya masa ina nan. My daughter will never join blood with you. Sai da Ahmad ya shiga masallaci mom ta bar window ta faɗa bayi ta yi wanka ta fito ta buɗe wardrobe. Wani shadda gizna ta ciro royal blue da ya ji aiki da duwatsu, sannan ta yi sallah ta zo ta shirya tsaf, ta kafa wani ɗauri mai kama da mafici saboda faɗi, ta kafa glass ɗin nan, ta fesa turare, ta koma ta zauna tana kaɗa ƙafa. Ƙaryansu ta sha ƙarya. Gabaki ɗaya half half ta yi baccin jiya. She's trying to wrap kanta around kamar kalmar aure da baba ya ce ya mata. Ga damuwa, bata san ko mom ta yarda ko bata yarda ba. Dan ta san mom ba sa shiri da these people, gashi tun ranar yawon sallah bata sake ganin mom ba. Dan ga ya Hamad, tunanin shi ya addabi zuciyarta. Kawai faɗo mata yake a rai non-stop. He's living rent free in her heart, her mind and her heart. So duka duka sai asuban na ta samu bacci. Shigowa ɗakin mami ta yi da har ta yi wanka ta shirya, don so suke by 8 za su wuce. Wajen gadon ta yi tana kallon fuskanta, she looks so beautiful while sleeping. Duk da bata gama warkewa ba, har yanzu fuskanta da raguwan ja. Mami ta yi murmushi a ranta ta ce, "Hamadi na ya auri kyakkyawan yarinya." A zahiri kuma ta ce, "Asmi." Bude idanunta Asmi ta yi a hankali, mami ta sa hannu ta ɗago ta. A kunyace Asmi ta sanar da kanta ƙasa kawai. Yau sai ta ji tana jin kunyan mami. Ita kanta mami sai da ta lura. Abin ya so bata dariya ta ce, "Ni zaki fara wani jin kunya? Ai ku zan mangare ki a wajen nan." A ɗan kunyace ta yi murmushi sai ta ki kallon mami. Mami ta matso sai kuma a hankali ta runguma Asmi. Asmi ta wani ɓoye kanta jikin mami. Fatin bayan ta mami ta ce, "Assalamu alaikum daughter na." Rintsa idanunta Asmi ta yi da sauri mami ta ce, "I'm so lucky ɗana ya auro min the most amazing and special yarinya kaf duniyar na, Asma'u." Kamar Asmi za ta nutse a ƙasa mami ta ce, "Allah ya sanya albarka a auren ku. Hamadi yaro ne na ƙwarai da na tabbata wata rana za ki yi alfahari kasancewanki matarsa. Tashi ki yi wanka ki yi sallah Asmi, yau za ki je gidan mijinki." Kankama mami Asmi ta yi, ƙirjinta na bugawa, kawai ta ji she's having goosebumps. Is she happy she's married to Ahmad? Ta tambayi kanta, 'cause ba ma ta san ko farin ciki take ji ba wallahi, but one thing she can say for a fact is ko baƙin ciki ɗaya ba ta ji na auren shi da ta yi. Ko jin haushi, not at all. Ba ta jin hakan, but kuma ba ta san ko she's happy ba ne, but then she doesn't feel sad, so she finds the whole of abin da take ji weird and creepy feeling da bata taɓa experiencing in her life ba. Ganin ta ki sakin ta yasa mami ta ce, "Ko mu je bayi na miki wanka ne?" Da sauri ta girgiza mata kai, mami ta ce, "To sake ni." A hankali tana ƙirjin mami cikin whispering ta ce, "Kunyanki nake ji mami." Kwashewa da dariya mami ta yi sosai and she's so surprised da bata ga any sadness regarding aurenta ba. Kawai sai ta alakanta abin da yarinyar ta gaji da azaban mahaifiyarta sai sa take farin ciki da auren. Mami ta yi murmushi ta ce, "Cika ni na je bayi na sa miki Maclean a brush sai ki yi wanka. Na kawo miki kari ki yi, na san yanzun nan gwaggo ma za ta zo." A hankali ta saki mami tana wani juyo da kanta. Mami ta kaɗa kai ta wuce ta buɗe drawer ɗakin inda Aya ta ajiye ma Asmi kayan da za ta saka yau. Ta bi hanya ta ce, "Zan kira miki Ramla ta taya ki." Mami ta shiga bayi ta sa mata toothpaste. Ta fito ta ce, "Tashi ki je." Sakowa ga gado ta yi. A hankali mami ta juya za ta fita, a hankali ta ce, "Thank you mami." Ta wuce bayi da sauri, da ƙyar ta iya cire rigan jikinta da kanta da hannu ɗayan. Ta yi komi da komi ta fito, Ramla ta gani zaune kan gado tana mata murmushi sosai ta ce, "Amaryan ya Hamadi." 'Cause Munir sai da ya gaya mata jiya, but amana dan he couldn't contain her joy, kamar za ta yi kuka ta turo ma Ramla baki ta ce, "Ni ba amaryan kowa bace ni dai." Ramla ta tashi tana ɗaukan cream tana zuba mata a hannu, ita ma tana sawa, ta shiga taya ta shirya. Ita taya ta saka hook na bra a baya, sannan ta saka gown na atamfa mai kyau, free ɗinki ne, bubu sabuwa. Sauke kai ta yi da sauri sai kuma bata ce bata so ba. Ganin haka sai kawai Ramla ta fice da sauri ta je ɗakin tana mamaki. Can ta dawo da jakan makeup nata ta zauna kan dadduman ta ciro kwalli ta ce, "Bari mu fara sashi." Tsaf Asmi ta tsaya ta sa mata, sannan ta shafa mata lip gloss, bakinta sai kyalli yake. Mami ta shigo da tray na tea da chips, da sauri Ramla ta tashi ta amsa ta ce, "Mami, kawo." Mami ta kalli Asmi da ta ga Ramla na mata kwalliya, sai kawai Asmi ta canza idanunta. She looks big and matured. Bubun atamfan da ta sa ne ko auren da aka mata ne oho, ba sai ta canza. Fita mami ta yi ta ba su wuri bayan ta ce ta daure ta ci. Ramla ta ce, "Ci sai mu ci gaba." Chips ta sa hannu ta ɗauka ta ci, sai kuma ta kalli Ramla ta ce, "Ta yani ci muka gama ki shafa min hoda ya Ramla." A hankali Ramla ta ce, "Asmi, kina son ya Ahmad ne dama?" Da sauri Asmi ta kalli Ramla sai ta fara ƙoƙarin magana ta kasa. Bata san me za ta ce ba. Lips ɗinta suka shiga rawa, da ƙyar ta ce, "A'a." Baki Ramla ta taɓe ta ce, "Munafuka, wallahi kina son sa. 'Cause you look happy today zaki bar gidanmu." Ta suka cinye Ramla ko ta shafa mata hoda da abubuwa da dama. Asmi bata hana ta ba, har da shafa mata eyeshadow. Ta shafa mata jambaki pink tunda ta ga tana son a mata makeup ɗin.
Ta ɗauki ɗan kwalin atamfan ta mata ɗauri mai kyau, sannan ta ɗauki gyalen ta gold ta yafa mata. Bayan ta saka mata da ɗan kunne masu kyau, ta kawo mata takalmin flat shoe, ta feffesa mata turare. Sai kawai ta tsaya tana kallon Asmi ta ce, "Wallahi lalle karayan hannun nan yayi hindering having that full amarya look, but kin ga yadda kika yi kyau, Asmi, zo ki kalli madubi." A hankali Asmi ta kalli kanta a madubin kamar ba ita ba. Ta ma kanta kyau, kwalliyan da ya Ramla ta mata kamar wata professional makeup artist. Faɗuwa gaban ta da sauri ta ce, "Ya Ramla mu."